Sabon tsari da gwamnatin CNSP ta kaddamar a cikin faɗin ƙasa, wanda yana da kyau a faɗaɗa shi zuwa wasu jihohi. Idan ba ku mance ba, a bidiyon mu na jiya da ya gabata mun bayyana muku yadda gwamnan jihar Tawa ya kai ziyara ta musamman sansani na jami'an tsaro a jihar ta Tawa. A nan kuma gwamnan jiha na Maradi shi ma ya kai makamancin wannan ziyarar a cikin wasu sansanai na jami'an tsaro a jihar ta Maradi domin ƙarfafa ma jami'an tsaro gwiwa da kuma ƙara musu ƙaimi wajen yin aiki sau da ƙafa domin kare ƙasa da martabar ƙasa da al'ummar ƙasa. Kamar yadda muka samu labari dai, Kwantarola Janar na 'yan sanda, gwamnan jihar Maradi mai martaba, wato mai girma, ya sami halarta wato wasu kwamfanyoyi ko kuma sansanai na jami'an tsaro a wuri daban-daban a cikin jihar, musamman ma kusa da iyakar tarayyar Najeriya, inda gwamnan ya samu halarta, wato ya samu halarta ko kuma ziyara na kwamfanya da kuma wasu sansanai na jami'an tsaro wanda suke cikin ƙauyuka wanda suke kula da wasu yankuna. Gwamnan ya samu wato ya samu rakiya ta manya-manyan jami'ai da kuma fadawa na cikin ƙananan gari inda kuma muhimmiyar wadda take taka mai baya a wannan ziyarar da yake a sansanai daban na jami'an.
Moral! Moral!
Mai girma gwamnan jihar ta Maradi ya gana da jami'an tsaron, inda ya bayyana musu manufar shi da kuma kai saƙon shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani na ƙoƙarin da suke yi da kuma jinjina musu bisa sadaukarwar da suke domin ƙasa. Inda ya bayyana musu cewa akwai buƙatar su ƙara maza, su ƙara sa tsaro, su kuma ƙara kulawa da ƙasar, musamman ma nan inda suke bakin wannan wuri, domin yana daga cikin wuri masu muhimmanci a faɗin ƙasar, wato su ci gaba da sanya ido da kuma ba da duka abin da ya kamata wajen ganin sun kare ƙasa. Ba iya jami'an tsaro kaɗai aka yi ma wannan jawabi ba, har an haɗa da fararen hula ko kuma al'ummar gari a kan su ma su ba da tasu irin gudunmawa, inda mai girma gwamnan ya bayyana musu muhimmancin da yake akwai wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yin aiki sau da ƙafa tsakanin jami'an tsaro da kuma al'ummar cikin gari, inda ya bayyana cewa duk lokacin da suka ga abin da ba su yarda da shi ba ko kuma abin da suke ga ya kamata magabata su sani, to kada su tsaya ko kuma su jira, kawai su ƙaddamar da bayyana ma jami'an tsaro abin da yake nan. Su kuma jami'ai a shirye suke su kai ɗauki ko su je su ga abin da yake faruwa sau da ƙafa da zaran abin ya wakana ko kuma sun tabbatar. Wannan yana nuni da cewa al'ummar cikin gari sun gamsu da wannan abu, kuma an tabbatar da cewa za su ba da haɗin kai yadda ya kamata domin ganin an kare ƙasa baki ɗaya. A ci gaba da ake yi na ganin an samar da matasa masu hikima da basira, ana ci gaba da zaƙulo ɗalibai ko matasa na ƙasar mu jamhuriyar Nijar wanda suke da ilimi da kuma buƙatar koyon aiki irin na zamani ko kuma kimiyya. Kowa ya sani dai ƙasar mu ƙasa ce mai faɗi da ɗimbin al'umma, musamman ma matasa wanda su ne kaso mafi rinjaye a cikin ƙasar, inda suke ci gaba da yin aiki na fasaha a cikin wato a cikin sassa daban-daban. Kamar yadda aka bayyana da jihar Maradi, Niamey, Zinder suna daga cikin jihohin da suka waro ko suka tsakuro wasu matasa wanda suke ganin cewa suna da ƙwarewa wajen aikin da ya shafi ƙirƙire-ƙirƙire ko kuma abin da ya keɓanci aikin fasaha, wajen a ci gaba da jarraba su da kuma ba su horo, da kuma gwamnati ta ƙara, wato gwamnati ta ƙara ba da gudunmawarta wajen ganin cewa rayuwa da basirar matasan nan ta amfani ƙasa baki ɗaya. Shine abin da aka gabatar a wata bidiyo wanda aka yi a kwanan, wato a wani bidiyo da ya gabata wanda aka yada a kafar yada labarai ta ORTN. Wato matasan Nijar masu tarin basira da kuma faɗaɗa wato da kuma faɗaɗa basirarsu ko kuma ƙoƙarin faɗaɗa basirarsu da gwamnatin CNSP take yi, da kuma fatan ganin cewa sun zamanto wasu daga cikin jarumai wanda za su iya tsamo ma Nijar kitse a wuta, sun ci gaba da bayyana tasu basirar. Wato wasu daga cikin malamai da kuma masu ruwa da tsaki wajen ganin cewa matasan nan masu fafutuka da kuma ilimi da basira na abin da ya shafi al'amari na kimiyya sun bayyana farin cikinsu da fata da kuma gurin da suke da shi ga tawaga ta matasan nan wanda suke da ilimi na kolin koli a cikin ƙasar mu Nijar, wato akan kere-kere ko kuma ƙwarewarsu akan ilimin fasaha da kuma mahimmancin shi ga ƙasa. Wato ɗaya daga cikin da wato shugabannai ko kuma wato wanda suka halarci wannan taro na bayyana, wato a taron da aka yi da a ƙarƙashin minista na wato fasaha da wasu sauransu, sun bayyana fatansu da kuma ƙoƙarin da suke ganin cewa wannan matasa wanda aiki akwai a cikin ƙasarmu ba abin yadawa ba ne ba, kuma abu ne wanda ya kamata a kula da su, domin suna daga cikin mutanen da muke neman ruwa a jallo, kuma irin su ne ƙasashenmu suka rasa, shi ya sanya har yanzu muke wannan mataki. Amma idan har za a ci gaba da kula da wannan matasan, a ci gaba da faɗaɗa basirarsu zuwa mataki na gaba, to.
Ba shakka cikin ƙaramin lokaci kaɗan mu ma ƙasashenmu za mu kai inda muke so mu ga mun kai. Wato minista ko kuma shugaba na ɓangaren abin da ya shafi al'amari na fasaha ya tabbatar da cewa yadda ya ga wannan matasa suna da ƙwarewa kuma suna ba da duka abin da ya kamata wajen sun fahimci, suna yin ƙoƙarin da ya kamata wajen sun fahimci abin da ake koyar da su. Ba shakka matasan nan za su kai babban mataki, matakin da za a yi alfahari da shi a cikin ƙasarmu. Wato irin wannan abin shine abin da muka rasa tsawon lokaci a cikin ƙasarmu, ko kuma ya sanya aka tafi aka bar mu a baya. Wato yin biris da matasan da Allah ya musu basira da baiwa na ƙere-ƙere ko kuma basira. Daga ƙarshe kuma an karrama wasu daga cikin matasan wanda suka nuna ƙwazo da ƙwarewa a wannan aiki na wato aiki na fasaha ko kuma na kimiyya, wanda suke ci gaba da ɗaukar horo a wasu keɓantattun wurare a babban birnin ƙasarmu, wato Niamey. Kuma an tabbatar da cewa wannan matasa suna daga cikin abin da za su ci gaba da ɗaukar horo domin ci gaba da kai ƙasarmu babban mataki. Ɗaya daga cikin malamai shi ma ya samu kyauta ta musamman ta girmamawa da karramawa bayan da wato shugaba ko kuma minista na fasaha ya wato bayan da aka kammala taron. Daga ƙarshe kuma an yi ziyara. Jihar Damagaram kuma ta ɗaura ɗarmba wajen ganin ta yi duk abin da ya kamata wajen ganin ta yi abin da ta yi lokacin da ya gabata, wato na ɗaukar takobi da zaran an kawo wa gasar kokowa ko kuma kwamɓala karo na 47 a jihar ta Damagaram. Akwai shiri na musamman da jihar take da kuma abubuwa wanda jihar take tsarawa. Wannan bidiyon shi zai zamanto shaida akan abin da muke gaya muku.
Kuma shafi wannan tasawa da na yi daga Tawa ko gidana ban je ba. Wani tunani ne na yi na cewa wai sai in ji muna nan zamne tare da mutane, sai ce wai to yanzu sai Damagaram in mun je mu ciyo takobi a Damagaram. Kowa ma wai na faɗin haka, da wanda zan ma iya da wanda ma ba zai iya ba. Kuma ko gaban gwamnoninsu da suka je suka tarbe su, ko gwamna haka yake faɗi, ko 'yan koko haka suka. To wai dan mi mu ba mu yi takaici ba? Shine Shafi ya ƙirƙiro mai ce mu ranar takaici sai dai kai ya ƙire. Kuma wannan abin mun gan shi yadda suka yi, abu ne wanda sai an tashi tun da sahe ake tarra wannan abu. Muka ce to mu sati guda ba ai wannan abin sai mun kirkiro shi, mun tsara shi. Kuma mun ji daɗi sosai saboda mun ka zo muka tado wannan magana tun daga masarautarmu zuwa da gwamna zuwa da mayar, babban mayar na jihar Damagaram, sun yi mamaki ga wannan tawaga da muka je muka shaida musu mun yi niyya da Damagarawa, duk wanda Damagarawa yake, ko an kai ma in ba ainihin ba Damagare ba ne, a yawan da ba Damagare ne ko Damagaran ne, kuma kana kishin Damagaran, to ka zama ɗan Damagaram. Shi yasa muke son kowa da kowa ya kawo mu gudunmuwa wannan abu. Kuma zan ba ku wani misali da kuka ga 'yan kokowa wani jiha gagam gagam ko ƙosashi ko mi ba komi ba ne, shiryawa su kai. Wannan 'yan kokowan namu, kar ma ku tai ku nemo wasu a ce wai sai sabi sai ware, ku zamanar da su gidansu babu yunwa, su babu yunwa. A ce tun daga wannan lokacin, tun da yanzu ne da muke so muke, tun daga wannan ranar da nake magana, ranar samdin nan 4 ga wata, ya zamanto mu fara zuba mai 10, mai 100, mai jika, mai har mai miliyan, mu fara tara kuɗi. So muke da an yi sallar azumi, yan koko mu sama da 10 za mu tara, mu ba su ci da sha sai koko takobi ta zo. In mun samu kuɗi mai yawa ma, sai mun yi zagaye kowane departama mun je, a nan ma mu yi gangami, mu ce irin na yanda shugaban ƙasa ke ce a ka gudunmuwa, to mu mu ce ga gidauniya na ka gudunmuwa saboda wannan yan koko. To shi ne wannan babban tsarin da muka sanya gaba.
To an yi shelar ranar Laraba wannan mai zawa za a girka wannan kwamiti. Me kiran ku na al'umma masu kishin jiha a wannan karan?
Ai saboda yau ne da samdi za mu ɗora shi. Gwamna ya ce a wannan labari naku mai daɗi, kamata ya ku ƙara lokaci kuma ku yi shela radiyo da tele da WhatsApp, kowa kan mutum ya ce ba gaya mai ba. Gangami ne na kowa da kowa, maza da mata na Damagarawa. Kuma shi yasa za mu yi shi ma ga hilin aran, saboda kan mu ce mun je wani sallar reniyo ya mu kaɗan ko ya mu abin ga, kowa da kowa ya zo.
Kuma kowa ya tsoma bakin shi, da wanda aka sa bureau da wanda ba a sa bureau ba, duka cikin bureau yake. Dan mi bai yiwuwa ce kowa ya samu shiga bureau don ya zamanto wannan tsari kowa ce da yarda shi aka yi. Kuma mutanen nan da za a kira duka maza da mata, akwai 'yan ƙungiyar farar hula, ko ba haka, akwai ƙungiyoyi daban-daban daban-daban na cikin jihar na Damagaram, da kowa da kowa, da ƙungiyar 'yan kasuwa ne, ƙungiyar mine ne, duka makaɗa ne, maroƙa ne, wane ne. Radda aka ci abu ya yi daɗi, duka jiha ce. Tunda ni akwai wata rana abin da ya ban mamaki, 2018 da Tasiu Sani ya ɗauki takobi garin nan. To wannan abun har mata na cikin gida su kawo gudunmuwarsu, mai rabin kilo na shinkawa, mai kilon shinkawa, mai masara, mai mai, mai gishiri, mai magi. Wallahi in mun tara wannan abin muka sa kishi, sai ai abu ne a duniya sai mun ba da tarihi wanda ba a taɓa yi ba. Kuma babu mai kuɗi a nan Nijar ko gwamnati ya isa yi mu wannan abun in ba haɗin kanmu na Damagarawa ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna ma Allah mai kowa mai komi godiya. Kuma muna ma cibiyar CNSP godiya a ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Sai mu ma Allah mai kowa mai komi godiya. Kun gane mu nan daidai wani wuri a nan garin Maraɗi, wajen masallacin Cana, inda ake sai da abinci. Domin me yasa muka zo? Don mu ƙara ba da shaida ga al'umma. Inda muke so mu ba da shaida ga al'umma cewa sai mu ma Allah mai kowa mai komi godiya. Allah ya ce in ni ba ku, ku gode, in kun gode zan ƙara muku, in ba ku gode ba ya ce akwai azaba mai tsanani. To abin da muke ma Allah godiya, a lokacin da aka yi juyin mulki, mutane Nijar, in kuna tune, ina ga abu biyu ne ya rage ma wanda aka bar muna, ko shi daga hannun Allah ne yake hitowa, da ruwa da iska. Aka shaƙe mu, aka ɗaure, aka yi dabaibayi, aka yi gindi, ba motsa ko ina. Amma Allah da ikon shi muka jure, muka daure, saboda an ce neman inci sai an daure. Muka jure, yau shine muke ma Allah godiya. Bara war haka an kawo abinci yayi tsada, ana sai da masara jikka 40 ga bara. Yau ga shi a kwana a tashi ta dawo jikka 12 nan da muke muku magana a daidai wannan lokaci. Hatsi bara yana jikka 30, yau ga shi nan ana samun shi jikka 16. Wake yana jikka 70 bara, yau ya zo 23. Sai mu ma Allah godiya jama'a, mu ƙara ma Allah godiya, mu ma kuma al'umma godiya, 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya da suka tashi, kowa ya jure, saboda an ce neman inci sai an daure. Don haka alhamdulillah, alhamdulillah, mun ma Allah godiya, kuma mun ma jama'a godiya. Kuma abin da muke ƙara kira ga jama'a, a jure, dama neman inci sai an daure, neman inci sai an jure. Yanzu abin da ya rage mana, Bahaushe ce in an kashe maciji a hudda mai kai. Abin da ya rage, kiran da shugaban ƙasa ya yi, wanda ya fito ne ziyara, kun gamu da shi, ya gamu da ku, kun gaisa da shi, kun ba shi komi ya ci don ya yarda da ku. To yanzu abin da ya rage muna, an ce dubara ta rage ga mai hankura. Kiran da aka yi wanga mako da ya wuce na cewa a tashi da shirin ta kwana, irin barazana da ake mana nan bakin iya makwabta, tunda wannan makwabciya tamu Najeriya ta kawo maƙiyan Nijar ta aje gidanta, kamar Amerika, kamar Horanshi, sun zo sun zamna suna mana barazana, suna mana abin da suka ga dama. Wannan kuma ba da Najeriya ne ake, da mu ne ake. Kenan kiran da ake gare mu, ana kira gare ka, ana kira gare ki, ana kira gare ni, mu tashi mu shiga shirin ta kwana. Duk abin da muka gani wanda ba shi ba, duk abin da muka gani zai mana illa, mu fito mu gaya magabata. To ta haya za mu gaya magabata? An ba da lambobi suna nan, 40 40 ko kuma 40 00 ko kuma 83 83. In ka gani ka kira ka faɗi, to ka cika aikin ka na ɗan ƙasa. Kamar yadda Charte de la refondation, wannan kuduri kundi wanda ake aiki da shi yanzu, akwai kudirin shi na 43 wanda ya ce la défense de la patrie et de l'intégrité du territoire est un devoir sacré pour tout citoyen nigérien. Kare incin ƙasa da kare mutuncin ƙasa ciki da waje, aka ce nauyi ne da ya rataya ga kowane ɗan ƙasa. Don haka ba mu da kwana, mu tashi mu kare mutuncin mu, mu kare mutuncin ƙasar mu. Duk in mun ga abin da ba shi ba, mu fito mu gayi. In ka gayi, ka cika aikin ka na ɗan ƙasa. Wannan shi ne kiran da ke gare mu. Kira na biyu, a ci gaba da alƙunutu da addu'o'i da ake. Shi yasa kullum muke kira ga gwamnoni da préfet da AD da sarakuna, A ci gaba da addu'o'i da malamai, a ci gaba da wannan alƙunutu. Duk wani mai adawa da wannan tahiya, duk wani mai jan kafa da wannan tahiya, duk wani mai sabula takalmi, duk wani mai tahiya hawainiya, a yi addu'a, a yi addu'a da na cikin gida da mai jan kunne da wani suke cikin biro suna sabula takalmi. In ka zo da rana suna labusanni, suna zancen ƙasa, amma in dare ana wani abu can. A yi addu'a, in masu gyaruwa ne Allah ya gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne mun roƙi Allah mai kowa mai komi ya musu tsama ɗan ƙosai cikin mai. Wannan shine kiran da ke gare mu.